To mata, ga wani sirri da za ku haɗa da kanku, wani laƙani ne kyauta fi sabilillahi daga ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata. Shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Kamar yadda kuka sani, in na samu lokuta da lokaci-lokaci ina duba abubuwa daidai da zamani, daidai da matsalolin da ke damun 'yan uwa mata. Ina ba ku fatawa ta yadda za ku yi ku haɗa abun domin gyara jikinku. Wato wannan karon wani haɗi ne wanda zai taimake ku musamman ɓangaren amarya. Musamman ke amarya ce ko uwar gida mai samun matsaloli, waɗanda ba su da aure ma za su iya yin wannan haɗin su yi amfani da shi, kuma in Allah ya so ya yarda za su ji daɗin shi. Wato wani haɗi ne yanda ake sarrafa tantabara, to kuma za a iya a yi amfani da kaza, kuma za a iya a yi amfani da nama. Wato wannan wani laƙani ne, wato wani sirri ne wanda in dai kika yi shi wannan zai taimaka miki a jikinki ɓangaren ni'ima da ƙara daɗi da matsewa da kuma mallaka da shiga zuciyar namiji da sauransu dai, za a samu zaman lafiya sosai. Idan kuma baki da aure, wannan sirri zai zauna a jikinki tsawon lokaci, zai iya miki amfani saboda haɗi ne na ƙwarai gaskiya. To, bari dai yanzu mu shiga cikin abin da ya kawo mu in muku bayanin wannan haɗi. Amma kafin nan bari in ba ku lambobin wayar mu saboda waɗanda suke neman mu domin shiga group ɗinmu ko kuma sayan kayan mu. 070 63 34 3601 ko kuma 070 1871 1871 3726 ko 080 69 80 56 18 ko kuma 070 62 89 68 89. Yawa, to haɗin ga yadda zai kasance. Ko da ke akwai waɗanda suke media, akwai haƙuri masu hawa media kuma za su iya diba mu a kan TikTok da suna S Naira likitan mata, ko kuma Facebook Babangida S Naira Amir, ko kuma YouTube Babangidan likitan mata TV. To wannan haɗin tantabara, da farko yar uwa za ki samu tantabara baru, wato gurbi aure kenan, da garin riɗi a daka shi, da kuma garin minan nas, da kuma garin 'ya'yan geza. 'Ya'yan geza ana sayar su duk wurin masu sayar magani, da kuma garin tazargade, sannan kuma da garin ɗan ƙumasa, da garin kanumfari. Sannan ne sai kuma ki nemi kayan miyan ki da duk abin da kike so ki saka na dafawa. Yadda za ki haɗa, da farko ana buƙatar ki cire kayan cikin tantabarun barun, sai ki maye gurbin su da ɗan ƙaramin cokalin kowane garin da muka ambata na a nema ɗin nan. Sannan ne sai ki ɗora ruwa ki tafasa, ki tafasa su. Idan kika tafasa sai ki sauke, sai ki soya mai, ki zuba kayan miyar ki da duk abin da kike buƙata, sai ki ɗaura dafaffun tantabarun nan waɗanda kika dafa kika zauka su. Sannan ne sai ki sa ruwa, ki juya ruwan a ciki, sai ki soya miyar ki mai kyau daidai yanda kike buƙata. In kika yi wannan haɗin, to in Allah ya so ya yarda, tantabarar ma dai ƙarin bayani, ba wai dole sai kin canye ta lokaci ɗaya ba, ana iya yin wata ɗaya ma ana ci, sati 2, sati ɗaya ana ci, kowane lokaci a yi. Sannan roman ana so a yi roman ya ji kayan yaji. Roman shi kan shi wani sinadari ne na daban. Tsakani da Allah, duk macen da ta yi wannan haɗi, na tabbatar da insha Allahu za ta mun addu'a, za ta samu albarka, kuma za ta mun godiya ƙwarai da gaske. Waɗanda suke buƙatar sayan magungunan mu na nono, na matsi, na infection, na mallaka, na farin jini, na sanyin mara, na basir, na ƙarfin maza, na matsaloli ko neman mijin aure, ko masu dai wasu matsaloli daban-daban, ko na rage tumbi, ko na farin jini da karya sihiri da dai sauransu, ko kuma irin mallaka wacce miji ke walakantawa, mai ruwa ko mai neman mata, ko wanda kishiya ta ƙwace, ko wasu dai matsaloli daban-daban, to su tuntuɓe mu da lambobin da na ambata muku baya, ko kuma TikTok ɗinmu S Naira. In an S ɗin a yi slash down a sa naira, a yi slash down sannan a sa likitan, a yi slash down a sa mata gaba, a yi slash down, zai hito da an rubuta kowace media har YouTube da sauransu, Babangidan likitan mata TV.
Asibitin gyara maza da mata, ga kaya nan kala-kala, masu sayan ɗaya da masu sari. Yau Bosho ya kawo mana ziyara. Wannan shago ga kaya nan kala-kala daban-daban domin gyara uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida. Ga sunan iri daban-daban. Ku ɓullo wurin Babangida S Naira likitan mata ku yi sari. Yauwa Bosho, Bosho sunanka ya fito. To saboda haka ga Bosho nan shi ma ya ce kowa ya fito a sari kaya. Wannan babban shago namu na Babangida S Naira likitan mata akwai magunguna kala-kala na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na gyaran jiki, na komai kala-kala, na matsi. Ki koma budurwa 'yar uwa. Idan an yi please call me da miss call ki dawo ainihin receiving. To ga sunan, ga kuma YouTube channel ɗinmu nan, ga Twitter, ga lambobin WhatsApp nan, ga komi nan. Yauwa Babangida likitan mata TV, sannan TikTok Babangida S. 'Yan uwa masu mu'amalar rayuwa maza da mata, ga wani taimako, wani sirri ne, wani taimako ne na malamai dangane da karya sihiri, farin jini da kuma ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ko da mutum ya jefe ka da sharri sai dai ya koma kan shi, da kuma irin buɗin kasuwa da kuma samun mutane na mu'amala. Duk inda ka shiga ya zamana mutane suna mu'amala da kai. Wannan goron za a samu ruwa a zuba su a kofi, sai a ɗauko wannan garin. Bayanin dai gaskiya dole sai tsakaninmu da wanda ya siya. Wannan kuma hayaƙi ne. Tsakani da Allah mutum inda matsafiya in aljana ce a kansa, Allah sai dai ya gaji ya barka da Allah, ka zama kainuwa dashen Allah. Sunan wannan sirrin kebuwaya. Sirrin kebuwaya ko sirri ne tsakanin da Allah, in dai kina mu'amala da shi ko kana mu'amala da shi to har abada in dai mutum. Ingantaccen sahihin maganin dafa kaza. A yanzu dai iska mai kaɗawa babu wani magani na dafa kaza original mai kyau wanda za ki ci kaza ki san kin ci kaza, wanda za ki ci kaza 'yar uwa ki ji ainihin ƙaramar hukuma tana tuɗa, wanda za ki yi daɗi fiye da yanda kike yarinyarki, wanda zai ƙara miki taste, wanda zai tsuke ki ya game ki ya haɗe ki, wanda mai gida zai shiga 'yar uwa ya kama ihu sai kin rufe mishi baki, wanda mai gida zai baki babban matsayi zai miki tawaye.
Allah in ya ƙaddara za ka zamo abu babu gaggawa, ba wani mai fushi da hukuncin mai sama jallasewa, amma su jahilai sun ki gane Allah ne gwanin baiwa.
A kan wacce mijinta ya ƙauracewa ko kuma wacce aka yi sihiri aka raba su. Ki ji tsoron Allah idan har kina zaune lafiya da mijinki ba matsaloli ake samu ba na tauyewar haƙƙi ko kuma wani abu. Kar ki yi amfani da wannan haɗin domin abun zai iya zama matsala, zai iya yiwuwa ki mallake shi ƙarshe ki zalunce shi. Wannan wallahi malamai ke haɗa wannan haɗin. Kuma wannan haɗi ne na wata baiwar Allah aka yi mata saboda matsaloli na rayuwa da suke faruwa tsakaninta da mijinta na ƙaurace mata da kuma rashin ba ta cikakken haƙƙoƙinta da kuma fifita kishiyarta. Sunan wannan haɗi daraja bakwai, saboda ko da wasu za su nema. Shi daraja bakwai bari in maku bayani ingantacce yadda ake amfani da shi. Wannan da nono ake sha, za a raba shi gida tara. Wannan kuma da fura ake sha, za a raba shi gida tara. Wannan a abinci ake zubawa mai gida. Kina iya ko wurin kaɗa miya ki ɗibe shi ki zuba, shi ma rarraba shi za a yi. Ko kowa ya ci abincin gidan babu matsala. Wannan in kika ɗau duk kala ɗaya ne. Bayan kin gama sallar asuba za ki ɗibi kofi ƙarami sai ki sha, sauran ki shafe jikinki da asuba kenan. Sannan da safe ki ƙara ɗibar kofi ɗaya ƙarami. In kika ɗibi kofi ɗaya ƙarami ki ƙara sha, sauran sai ki zuba a ruwan wanka ki yi wanka. Da yamma ki ƙara ɗiba ki ƙara sha, sauran ki shafe jikinki. So uku a rana kenan. In Allah ya so ya yarda ko matsafiya ke ko iblisai aka turo suka da shi, in Allah ya so ya yarda an wuce wurin. Saboda warware matsalolin wasu. Saboda haka dan Allah darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna iya sharing a tuttura wa wasu. Saboda idan ka zamo sila na warwarewar matsalar wani to kai ma kana da kamisho.